Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Zina ganin abin take yi kamar wasa, ita dai a duk iyakar tunaninta abin ba zai faru ba, amma sai gashi abu gadan gadan sai faruwa yake kamar a mafarki. Ita ta kasa yadda da abubuwan da kunnenta suke juyo mata. Gaba ɗaya tun da aka tashi da safe masarautar ta rikiɗe, algaitu ne ta ko'ina sai tashi suke. Ita dai tana zaune ɗaki tana sauraron duk abubuwan da suke faruwa. Ta san dai ga yanda suka yi da Juwairiya cewar duk halin da za ta shiga ba za ta taɓa barin burin Fulani ya cika a kanta ba. Amma yau abin yana neman fin ƙarfinta. Shi Sadiq ɗin da ta ce ya yarda kenan, ya yarda zai auri matar da ba za ta ƙara haihuwa ba. Ta tuna abin da Fulani ta zo sadidan har ɓangaren ta ta faɗa mata, cewar da an ɗaura aurensu da Sadiq ɗin za su ɗauke ta su kai ta asibiti a ciro mahaifar gaba ɗaya. Wannan abu shi ya fi ɗaga mata hankali. Lura da taxi cewa wanda Fulani za lura da ta yi cewar wanda ma Fulani za ta aura mata mutumin ta ne, kuma babu abin da zai hana shi wahalar da ita, ƙarshe ma ya sake ta shikenan kuma ta rayuwarta ta tagayyara ko dama abin da Fulani take so kenan. Zainab ce ta shigo ɗakin ɗauke da Bilal a hannunta. Tunda Zina ta ɗaga ta kalle shi ta ga sai dariya yake mata, bata san lokacin da hawaye suka ɓalle mata ba. To wai ita ya za ta yi da rayuwarta? Me mutanen nan suke so ta yi da ranta? Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ita shikenan da ita da jin daɗi sun yi hannun riga dan kawai wanda ta aura Allah ya haɗa shi da muguwar kishiyar uwa. Hannu ta miƙa ta amshi Bilal daga wajen Zainab. Ko ƙoƙarin tsaida hawayenta ba ta yi ba, dan ta san a banza yau kuka har illa masha Allahu sai ta sha shi. Zainab zama ta yi a gefenta akan gadon. Na san ba zan taɓa jin yadda kike ji ba Zina, amma haƙuri zaki kin ji, duk fa abin da ya yi tsanani to wallahi maganin shi yana wurin Allah. Ko ita Fulani da take ganin ta isa wallahi ba ta isa ba. Kin san wannan, yanzu idan yau Allah ya niyyar aiko maki da taimako fa, maimakon ki zage ɗantse kina roƙon shi sai kuma ki zauna kina kuka. Ina Zinatin da na sani mai yawan tawakkali da yadda da ƙaddara kowace iri ce idan ta hau kanta. Ki yi haƙuri, ki tashi ki sallah ki karanta Ƙur'ani kin ji. Allah fa yana ji kuma yana gani, babu abin da ya gagari al'arshin shi. Da lallashi da kuma kalamai masu daɗi haka Zainab ta samu da ƙyar ta lallaɓa Zina ta shiga toilet don ta yi alwala. Sai da ta fito kafin ta miƙe za ta fita bayan ta gyara ma Bilal wanda ya fara barci kwanciya. Ita daɗinta da Bilal baya rigima, da bata san yadda Zina za ta yi da shi ba. Da me za ta ji? Baƙin cikin rashin mahaifin shi ko kuma rigimar shi? Ta san aikin Zina ne ta samu bulala ta zane shi idan ya ishe ta da rigima. Nuna mata cewar babu abin da ya fi ƙarfin Allah ta yi kafin ta fita ta bar mata ɗakin, don ta san irin haka sai da bawa mutum wuri. Zina tana ƙara jiyo maganar liman a masallaci sai huɗuba yake, kuma ta san duk inda aka gama sallar Juma'ar can to babu shakka ko tana so ko ba ta so sai ta zama matar Sadiq. Za su saka a dan dole ta yi aure akan aure kenan. Ita ko fuskar mutumin bata taɓa gani ba, bata ma san abin da za ta yi ba. Ko da ta sallama sallar hawaye ne shaɓe-shaɓe akan kuncinta. Wai shin Yarima ina ka shiga? Dan Allah ka dawo ka cece ni, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Ka mun alƙawari ba za ka taɓa barin burin Fulani akan cire min mahaifa ya cika ba. Ka tausaya min ka dawo Yarima. Kuka take can dai ta jawo Bilal ta rungume shi kyam ƙirjinta. Wani zafi-zafi take ci can ƙasan zuciyarta wanda bata taɓa jin irin shi ba. Duk yadda take tunanin ta san kunci a yanzu kuma take shaida ma kanta kunci da damuwa kowane iri ne yanzu ya zo a shirye take babu abin da ba za ta iya ɗauka ba. Yau jin komai take ya dawo mata sabo. Tun daga mutuwar mama har zaman da ta yi cikin ɗakin nan ita kaɗai babu abin da yake yawo cikin zuciyarta face zallar baƙin ciki da tarin damuwa. A ɓangaren Juwairiya kuwa duk abin da take tunani za ta iya yi sai da ta yi shi. Ƙarshe ma sai Fulani ta daina kula ta. Ko za ta gaida ta yafi sau 100 ba za ta taɓa amsawa ba. Tun abin yana kaman wasa har Juwairiya ta yanke shawara ɓangaren Zina za ta je ta iske su. Ɓangaren Zina ta je ta iske su suna magana da Ismail, sai da suka gama kafin ta biyo Ismail a baya lokacin da zai tafi. Dan Allah zan yi magana da kai. Abin da ta ce mashi kenan tun daga ranar kuwa kusan kullum sai sun haɗu. Yanzu ma tun da ta tashi da safe ta faɗa can ta tashi can, ta ma kasa zuwa ɓangaren Zina ta ga kowane hali take ciki. Ƙarshe sai yanke shawara ta yi ko ma menene ya faru da rayuwarta ta yi abin da hakan zai faru da ita. Ɗaukar wayarta ta yi ta kira namban Ismail. Kana fada? Ta tambaya da gaggawa tana ɗaukar gyalenta a hannu.
Eh, kin samu wani abun ne? Ya yi saurin tambayar ta. Ɗan girgiza kai ta yi a hankali. Mu haɗu a garden don Allah, akwai maganan da zan maka. Tana faɗin haka ta kashe wayarta ta nufi ƙofa. Da sanda ta samu ta fice daga ɓangaren Fulani ta hanyar garden. Masarautar ta cika ta tumbatsa, babu ma wanda ya san ya wuce ta wajen. Tana zuwa nan ta same shi, sai da ta isa har inda yake tsaye yana jiran ta kafin ta sauke ajiyar zuciya. Zan ce na ce ma mai martaba ni zan auri Sadiq ɗin. Bai bari ta ida magana ba ya katse ta. Baki da hankali ne Juwairiya, ki ce mashi me? Bata san lokacin da hawaye suka sauko kan kuncinta ba. Ita kanta ya rufe gaba ɗaya. Idan ta yi tunanin waccan hanyar za ta ɓulle, sai kuma ta ga a ruɗe take cunkus. Ta rasa yadda za ta yi da ranta. To ya kake so in yi? Ni ce silar duk ma abin da ya faru da Zina da kuma Bilal yake faruwa. Ba zan ƙaryata ka ba cewar dama can Fulani tana da nata ƙudurin akan Yarima, amma ina mai tabbatar maka ni ce sila. Kuma me ya faru da su a rayuwa? Baka tunanin in ɗauki consequences ɗin abin da na yi? Ba zan iya ina ji ina gani ba in bari Zina ta auri wancan mutumin. Da mijinta fa, dan fin ƙarfi aure akan aure taƙamar babu yanda za ta yi. Tana son mijinta, yana son ta shi ma, har yau bata fidda rai akan cewar zai dawo gare ta ba. Rashin imanin har ina, gara ni dama babu kowa a raina, idan na aure shi sai na koya wa kaina son shi, shikenan. Wata iska mai zafi Ismail ya furzar, kallonta kawai yake yi har ta gama nata bayanin. Bai san abin da zai ce mata ba, ya ce mata a'a kar ki aure shi ko kuma me. Duk ta inda ya bi yayi yana tunanin za su iya sanyawa a fasa auren sun yi, amma abin ya ci tura. Har ta Sadiq ɗin ya je har ofis ɗin shi ya same shi, babba ne magidanci don zai iya kaiwa 40 plus haka. Babu irin abin da bai gaya mishi ba, don har cewa ya Fulani an aure akan aure za ta yi wa Zina, amma sam ya ce ya ji ya gani. Inda Ismail ya san abin na haɗi ne, ko ganin Zina bai taɓa yi ba balle a ce ya ganta kyanta ko wani abu nata ya ruɗe shi da har zai yarda a yi aure akan aure da shi. A tausashe ya fara magana. Na ji kina son ki goge duk wani laifi naki ko? You've done your best, Juwairiya. Duk wani abu da ya faru kin fayyace mun komai. Do Zina bata san da hakan ba, kuma bana tunanin akwai ranar da duniya za ta ji asalin maganganun nan, amma ai kin yi naki. Maganar ki je ki ce ma mai martaba wai zaki auri Sadiq bata taso ba. Mu dai canja wata shawara, in ma wasa kike ki bari, kin san kina faɗa ma mai martaba haka zai yi tunanin Fulani ce ta aiko ki, ba sai ya tsaya tun ta bakin ta ba zai aikata abin da kika buƙata. Ko kafin Juwairiya ta bashi amsa sai ji suka ana kiran sallah, wanda daga shi za a tada iƙama. Ana tadawa kuma sai sallah, da an gama ta kuma Zina za ta zama matar Sadiq da yardar Allah. Kallon shi ta yi da damuwa kwance kan fuskarta. Ka dai ji ko? Lokaci kankani ne ya rage mun, zan je na yi abin da ya dace. Juyawa ta yi za ta tafi, Ismail bai san lokacin da ya riƙo hannunta ba, ta juyo tana kallon shi. Tashin hankali ne kwance ƙarar kan fuskar shi yana girgiza mata kai. Dan Allah kar ki yi haka, ni zan san abin da zan yi. Jin da ta yi liman ya tada iƙama ne ya sa ta fisge hannunta daga nashi. Ba mu da lokaci Ismail, kuma yau I'm going to rectify my mistakes. Kila Allah ya yafe mu. Fita ta yi daga garden ɗin cikin hanzari, ba ta yi hanyar ɓangaren Fulani ba, direct fada ta nufa don ta san kila idan ta yi sa'a yanzu ne mai martaba zai fito daga gida. Har ta ɓace daga kallon shi bai daina kallon ta ba. Tunani kawai yake ta hanyar da zai ɓullo ma al'amarin nan. Juyawa ya ga shi kaɗai ne, gashi kuma ana ta kabbarar harama. Tunanin shi ɗaya, in dai zuwa yanzu Juwairiya ta samu ganawa da mai martaba, to babu makawa aikin gama ya gama. Bai san lokacin da ya ji wani ƙududin baƙin ciki ya tunkure mashi zuciya ba. Duk da cewar ta faɗa mishi irin abubuwan da suka faru a baya, abubuwan da ta yi, hakan bai sa ya ji tsanarta a ranshi kamar yadda yake ji a da ba. Can kuma wani tunani ya faɗo mishi a rai, idan bata haɗu da mai martaba ba fa, to ya san Zina ce za ta zama matar Sadiq. Wata irin zabura ya yi nufi masallacin. Yau duk yanda za a yi sai dai a yi, amma ba zai taɓa yarda matar Yarima ta zama matar wani ba. Ya gwammace Juwairiyar ta auri Sadiq ɗin, ya ji ya haƙura a haka. Ismail yana cikin masallaci amma zuciyar shi tsinkewa kawai take yi. Ko da aka gama sallah ya ji ana sanarwa cewa akwai ɗaurin aure, kasa motsi yayi. Shi dai yana zaune, kallon mutane kawai yake yi suna shige da fice. Bai san a nan masallacin Sadiq ya yi sallah ba sai da ya gan shi cikin mutanen da ke ƙoƙarin komawa gaban liman. Sai da aka gama dukkan gaisawa Waziri ya juyo ya fito shi da hannun alamar ya matso kusa. Kamar wanda aka zare malaka haka ya tafi ya zauna a gefensu. Shi dai kallon su kawai yake yi suna kuskus ɗinsu. Daga alamun yadda mai martaba yake al'amuran shi, ya tabbatar cewa Juwairiya bata samu damar ganin mai martaba ba. Don kuwa har yanzu akan Zina ake maganar. Ina wakilin ango? Wani dattijo ne mai farin gashi ya miƙo ma liman hannu, suka yi musabaha kafin ya koma ya zauna. Shi da Ismail kallon shi kawai yake yi. Tunani yake ta ina zai fara tsaida auren nan ba tare da ya yi wa mahaifin shi laifi ba.
Sai kuma waliyin amarya. Ko kafin mai martaba ya buɗe baki ya ce shine suka ji tashin algaita da sarewa kala-kala. Nan da nan wajen ya kacame da hayaniya kafin wani dogari da ya rugo da gudu ya tsuguna gefen mai martaba. Allah ya ƙara maka rawar rai. Bakin bazata ne muka yi, sarkin Damagaram ne ya kawo mana ziyara a yau. Mai martaba da murmushi a bakin shi ya yi wa waziri raɗa. Nan take suka tattauna cikin gaggawa kafin mai martaba ya juya ya kalli wannan bafada. Masha Allah, ai sai mu tashi mu yi mashi iso, idan ya so a ɗaura auren a can fada. Nan da nan kowa ya miƙe suna ta murmushi. Nan kuwa mai martaba da waziri babu irin tunanin da suke wanda ya wuce ko menene dalilin da yasa sarkin Damagaram zai musu wannan zuwan na bazata. Suna fitowa daga masallacin har suka shiga cikin masarautar, mutane ne sun fi 100, kuma waɗannan kowannensu da shigar fadawan masarautar Damagaram. Irin wannan zuwa haka anya na lafiya ne? A haka dai suka ƙarasa fadar mai martaba, don kuwa a can ne aka saukar da su kafin aka kira gaggawan kiran mai martaba. Ko da Ismail ya shiga, shi dai bai gane abin da ke faruwa ba. Mutanen ma da suke cikin fadar sai suka yi mashi har a saman kai. Haka dai ya ƙarasa ya zauna, mutum biyu ya gani zaune kan kujeru wanda idan ba baƙon sarki ba babu wanda ya isa babu wanda yake zama akan kujerar. Dukansu sun yi shiga irin ta buzayen asali, babu abin da ake gani sai idanunsu. Idan ba dan kar ya cika kallo ba a ce yayi rashin kunya, amma ɗaya daga cikinsu kamar Bilal. Shi dai mai sai dai mai zai haɗa Bilal kuma da sarkin Damagaram? Mai martaba da waziri waje suka samu, sannan aka yi gaisuwar ban girma. Shi da Ismail kallon su kawai yake yi, amma ɗaya daga cikin mazan nan biyu har aka yi aka gama bai ce ƙala ba. Sai can mai martaba ya numfasa. To sarki, mun ga wannan zuwan ba ta shine muke tunanin Allah ya sa ku lafiya, kuma me yake tafe da ku? Sarki murmushi yayi na ƙasaita kafin ya nuni da wanda yake zaune gefen shi. Mai martaba, wataƙila ba ku samu labari ba. Ai na yi murabus wata 2 da suka wuce. Wannan jikan nawa shine sarki yanzu. Rakiya na mishi domin in nuna ma duniya shi. Nan take suka faɗaɗa murmushinsu. Ko kafin ɗaya daga cikinsu ya yi magana, wanda ya nuna da sarki ya sauke wannan rawanin da ya rufe mishi fuska, wanda a wajen yin hakan hannun rigar shi ya sauko, wanda ya ba da damar ganin wannan abun hannun nashi. Gaba ɗaya falon kowa tsit yayi suna kallon fuskar Bilal. Anya shi ɗin ne kuwa? Shi Ismail mutuwar zaune ma yayi, dan ya san Bilal ne tabbas zaune waccan kujerar kuma shi ne aka kira da sarkin Damagaram. Amma ta yaya hakan ta faru? Mai martaba da fargaba ta saka shi hannun Bilal ya kalla ya ga tabbas wannan abin hannun ne, ba sai an faɗa mishi komai ba. Gyaran murya Bilal. Bai ƙarasa kiran shi da Bilal ba, tunowa da ya cewa yanzu fa ba a matsayin ɗan shi ya zo ba, ya zo ne a matsayin sarkin Damagaram, kuma dole akwai wannan girmamawar tsakanin sarakuna, balle kuma su da wannan alƙawarin yake tsakaninsu. Barka da zuwa mai martaba, da fatan kun iso lafiya. Abinda mai martaba ya furta kenan, amma jikin shi kamar an zara wata lakka wacce ita take bawa gangar jikin shi ƙarfi da kuzari. Sai da Bilal ya ɗan jima kafin ya ɗan ɗaga kanshi alamar lafiya. Lafiya lau, da fatan mun same ku lafiya mai martaba. Gaisawa suka daure suka yi duk da cewar kowannensu ya san akwai abin da yake cikin ranshi. Sai bayan kowa ya yi shiru ne Bilal ya fara magana. Ina da buƙatar a tara man iyalan gidan nan, Fulani, Juwairiya, sannan kuma matata Zina tare da yarona. Bai ida rufe baki ba fadawan masarautar Katsina suka fice da niyyar kiransu. A hankali Bilal idon shi ya sauka akan Ismail. Ƙiris ya rage Ismail bai saki ihu ba don tsabar daɗin da ya ji. Fulani ce ta fara shigowa fadar da wata takama kwance kan fuskarta. Na ita duk tunaninta ma kiranta aka yi ta yi wa Zina faɗa kafin su tafi asibiti a cire mata mahaifarta. Ko da ta samu waje ta zauna, waziri ne ya fara magana. Barka da isowa Sadiya, sarkin Damagaram ne ya aika a kira ku. Dan murmushin yaƙe ta yi jin ba wai maganar auren bace kafin ta kalli sarki. Girgiza mata kai yayi ya nuna Bilal. Bata san lokacin da kafar da ta ɗora ɗaya kan ɗaya ba ta sauko, sai can kuma ta mazi. Ko da ta daure ta gaishe shi bai ce mata komai ba, haka ta faru ko da Juwairiya ta shigo. Shi dai kallon su kawai yake yi. Yana jin an fara shelar Zina za ta shigo yayi maza ya ɗaura rawanin saman fuskar shi. Bai so ta gane shi, bai kuma so ya ba da kanshi gaban ɗimbin jama'ar nan lokacin da zai ganta. Kallon ƙofar yake yi har lokacin da ta shigo kanta a ƙasa, ba sai ta ɗago ta kalle shi ba zai tabbatar ma kanshi ta ci kuka har ta gode Allah. Daga yanayin yadda take tafiya kaɗai ya san damuwa ce fal cikin ranta. Yaron da ta riƙe ƙyam a hannunta ya kalla, ji yake ina ma a ce wani zai miƙo mishi Bilal. Waziri ne mata bayani akan wanda yake neman ta. Bata kawo komai a ranta ba, don a tunaninta kila an fasa ne da Sadiq in ya zo ya ce a kira ta ya ga ko ta mishi zai aure ta. Ko da ta gaishe da sarki amsa ya fuskar shi cike da walwala. Yau dai ya ga bulbul. Baki gaishe da sarkin asali ba Zinatu, wannan kakan shi ne.
Ganin sarkin yana da fara'a ya sa ta daure ta ɗan yi mishi murmushi kafin ta juya da niyyar gaishe da Bilal. Yana ganin idon su ya haɗe, maza ya mai da idon shi kan Bilal don baya so ya kalli cikin idanunta. Har ta gaishe shi ya amsa bai ɗago ba, ita kuwa idon ta kan fuskar shi. Wannan kamar yarimanta, amma me ya haɗa Yarima da sarautar Damagaram? Ƙasa ta yi da idon ta kafin ya fara magana. Mun samu labarin cewa za a yi sabon ɗaurin aure a masarautar nan ne, shine dalilin zuwan mu. Ismail, yanda ya kira sunan shi kaɗai ya tabbatar ma Zina Bilal ne, amma ba ta so ta yi raising hopes ɗinta, duk da cewar da isa da takama yake magana, ta san tabbas wannan Yarima ne. A shigo da shaidun nan. Ismail amsawa ya cikin girmamawa, duk da babu abin da yake so da ya wuce ya yi zagi ya ce ma Bilal, kai ni kake wani ake da isa haka? Mutane ne ya shigo da su kafin ya dawo ya zauna, su kuma suka raɓe daga can ƙarshen fada. Bai zama lallai ba masu ji abin da ake cewa face an kira sunansu sun ji. Abubuwa da yawa sun faru a masarautar nan. Zan fara daga farkonsu har zuwa na ƙarshe. Duk da dai abubuwan suna da yawa, amma zan yi magana ne akan wanda suka zamanto mafi girma a cikinsu. Daga farko, Juwairiya da Fulani tabbatar ma sarki cewar cikin da yake jikinta nawa ne. Ni Sarki Kabir Bilal Kabir Usman. Yana faɗin haka, yana faɗin sunan, Zina bata san lokacin da ta wani irin wawuyar ɗagowa ba. Daidai lokacin da ya sauke rawanin nashi. Kallon juna suka yi ido cikin ido kafin ya ɗauke kanshi ya ci gaba da magana. Duk da cewa ina da tabbacin hakan bai faru ba, amma kuma sun kafe akan hakan shine gaskiya. Sannan kuma bayan haihuwar yaron an buƙaci shi da a bata shi a je a yi mishi gwajin DNA test, wanda daga ƙarshe ma sai aka ɗauki yaron aka kashe shi, aka tabbatar da cewar Zina matata ita ta kisan yaron, wanda shine dalilin da ya ja Fulani ta yanke mata hukunci mafi tsanani. An tsagaita da hukuncin ne domin juna biyun da take da shi a lokacin. A yanzu ina umartar Juwairiya da ta tashi ta faɗi ma fada asalin yadda maganar take. Ita dai Zina kallon shi take har ya gama magana. Bata san lokacin da Bilal ya sauko daga hannunta ba har ya rarrafa ya je saitin kujerar Yarima ba. Sai dai gani ta ya ɗauko shi yana kallo cike da so da kuma ƙauna. Juwairiya jikinta babu inda baya rawa, haka ta tashi sai da ta kalli Ismail ya ɗaga mata kai kafin ta fara magana. Sunana Juwairiya, kuma ni ce zan faɗi gaskiyar abin da ya faru game da hakan. Yarima ba shi ya mun juna biyu ba. A lokacin ina da wani saurayi Faisal, shi ne Sila. Amma ko da na faɗa wa Gimbiya am Fulani cewar an yi min gwaji ina da juna biyu, ita ce ta faɗa min yadda za a yi har na yi ƙoƙarin yaudarar Yarima, amma ban yi nasara ba. Yaro na kuma da ya rasu ba Zina ba ce ta kashe shi, duk da cewar ko ni a farkon abin na yi tunanin ita ce, sai daga baya Fulani ta mun bayani akan ita ta saka aka danne shi ya mutu, sannan ta aika da shi ɗakin Zina don kowa ya yarda ita ta kisan kan. Saura babi ɗaya mu gama littafin A Jini Na Take Sarauta. Bayan shi, immediately after, zan fara muku littafin Mijina Ne, shi ma dai ni na rubuta shi, taku har kullum Aisha Malumfashi. Ina roƙon ku alfarma, dan Allah dan Annabi ku taimaka min kafin ƙarshen Disamba in samu in kai 1000 views, I'm sorry, 1000 subscribers, because idan ban kai ba duk abin da na tara for this year zai zube. Dan Allah ku taimake ni. Kar ku manta ku danna subscribe dan Allah. In kuna so gobe a gama, a mun subscribe. Na gode sosai. Allah bar mu tare, a mun comment.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.